Haka kuwa aka yi, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka tattara waɗannan matasa ranga-ranga har zuwa masarauta domin ganin irin hukuncin da sarki zai yanke musu. Ranar kuwa fada ta cika ta yi maƙil, wanda ma bai taɓa zuwa ba ranar ya zo, don kawai su ga irin hukuncin da za a yankewa waɗanda suka kashe Yarima ɗan sarki. Lokacin da aka ƙaraso da su fada, nan fa guri ya kaure da hayaniya, kowa yana tofa albarkacin bakinsa.
Kai wallahi abin mu Kaka yara Wallahi mun kashe su.
Kaga tsinannun yara. Allah sai kai. Wallahi ba za mu bar su da
Wallahi mun kashe su.
Ko da sarki ya ga hayaniya ta yi yawa, sai ya sa sarkin dogarai ya daka wa kowa tsawa.
A kashe su, a kashe su, a kashe su, a kashe su.
Ko da jin wannan tsawa, nan take kowa ya yi tsit, ya yi shiru, ko da kuwa ƙarar tsuntsaye ba mai ji. Nan take sarki ya fara yin bayani kamar haka.
A haƙiƙa waɗannan fuskoki baƙin fuskoki ne a wannan gari namu.
Allah ƙara lafiya.
Kuma daga dukkanin alamu sun nuna alamun rashin gaskiya a tare da su.
Wannan haka yake.
Saboda haka za mu yi bincike ƙwaƙƙwara a kan waɗannan matasa.
Tashi lafiya babban sarki, sarkin sarakuna.
Kuma duk lokacin da muka tabbatar mun kama su da laifi, za mu yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata.
Wannan haka yake babban sarki.
Ya ku mutanen wannan gari namu mai girma, muna buƙatar haɗin kanku domin ɗaukar fansa a wannan gida, domin mai da martani a bisa abin da aka aikata mana.
Babu shakka.
Za mu nemi shawara a gurin waziri wajen ganin mun yanke hukuncin da ya dace. Da wannan nake cewa mun sallami kowa da kowa, da fatan za mu wayi gari lafiya.
Iro, ni fa gani nake ba su suka kashe shi ba.
Kai, akwai alamar tambaya a tare da yaran nan, ka duba idon babban nan nasu ka gani. Ban yadda da shi ba.
Ni na ga gaba ɗaya sun yi kalar tausayi ne.
Kai, ba wani tausayi, mutane dama ya haka suke, sai su aikata abu kaga sun zo suna yin kalar tausayi. Ni dai ban yadda da su.
Allah ya kyauta.
Amin.
A sai goben yanzu.
To Allah ya kai mu, za mu ga dai yadda za ta ƙare.
Allah sarki, yaran da basu ji ba, basu gani ba, sun faɗa mummunan tarko wanda Allah ne kawai zai iya fitar da su daga ciki. An ce rashin sani ya fi dare duhu. Da a ce sun san za su shigo garin nan su tadda wannan annoba, to babu shakka da basu zo ba. Amma kana naka ne, shi kuma Allah yana nasa. Wannan kenan. A can kuwa bayan fada ta watse, sai sarki ya sa fadawa su kai waɗannan matasa gidan kurkuku a kulle domin jiran tambayoyi masu tarin yawa da za a yi musu. Ba tare da wata wata ba, nan kuwa fadawa suka tisa ƙeyar waɗannan matasa izuwa magarƙama domin cika umarnin sarki.
Wuce mu je, wuce, ku wuce mu je. Wuce mu je na ce. Ku ba ku wuce mu je.
Allah sarki, bayan an je an rufe su a magarƙama, suka rasa menene yake musu daɗi, suka shiga wani irin mummunan hali, tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa shiga irin wannan iftila'i ba. Wayyo Allah yaya, wallahi cizon sauro gaba ɗaya sun dame ni.
Kai haƙuri ƙanina, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma inna Allaha ma'as sabirin. Haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan jarabawa ce a gare mu, dole mu rungume ta kuma mu kasance masu addu'a domin neman sauƙi a wurin Allah. Ina mai jan hankalinku da mu yi ƙoƙari mu ci wannan jarabawa.
Ku yi haƙuri ƙannena.
Haba yaya, me kuma na kuka? Kai da ya kamata ka ƙara ƙarfafa mana gwiwa, amma kuma sai ka dinga kashe mana jiki. Bai kamata ba. Wannan abin ai duk ba wani abin damuwa ba ne. Me muka yi musu? Me muka yi musu da za su zo su kulle mu a nan?
Kai! Uban me kuke tattaunawa?
Wayyo Allah, shikenan sun ji mu, mun shiga uku, mun lalace. Ƙarshen fita na huɗu kenan a cikin shirinmu na 'Yar Gidan Mulki. Ku dakace mu a na huɗu, mun gode.